Dare aka yi Isra'i da Mi'raji. Bayan ya dawo sai ya ci karo da Abu Jahal. Abu Jahal sai ya zo yana neman labari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah a tsammanin shi Abu Jahal ya zo yana so ya musulunta ne. Don haka sai manzon Allah yake gaya mishi mu'ujizar tafiyan nan da aka yi da shi cikin dare. Abu Jahal sai ya ce, in aka tara maka mutane za ka iya gaya musu? Manzon Allah ya ce ƙwarai, ai saƙon Allah ne. Abu Jahal ya je ya tattaro mutane, duk inda ya ga mutane sai ya tara manzon Allah su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya mutane bayani, jiya an yi tafiya da ni zuwa Baitul Maqdis, sannan mun tafi sama har zuwa sama ta bakwai. Na je wajen Allah, Allah ya bani saƙo na sallah. Nan fa aka samu mutane masu dafe kai, masu yin ashar irin nasu, masu kaza masu kaza, suka watse suna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dariya. Nan take Abu Jahl ya ce to na samu abin da zan kama domin in je in fitar da Sayyidina Abubakar daga musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tsammanin mutanen nan za su karɓi addinin musulunci. Aka tafi aka samu Sayyidina Abubakar. Aka ce to ka ji abin da mutumin naka ya ce. Ya ce jiya da daddare an yi tafiya daga nan Makka har zuwa Baitul Maqdis kuma har zuwa saman ta bakwai. Ya ce ya faɗa, aka ce tabbas ya faɗa, ya ce to gaskiya ya faɗi.
Allah.
In dai manzon Allah ya faɗa to gaskiya. In Abu Jahl ya mamaki ce yanzu a tusaddiquhu ala hada? Zaka gaskata shi akan haka? Ya ce na gaskata shi da abin da ya fi haka ma. Na gaskata shi da labarin sama, wahayi kenan. Don haka bana da shakku in dai manzon Allah ya faɗa, bana buƙatar sai na bincika, sai na bibiya.
As-Siddiq.
Don haka ya samu wannan suna na As-Siddiq. Tare da cewa mutanen Makka a wannan lokaci sun yi ƙoƙarin sai sun ƙure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka samu waɗansu matafiya sun dawo daga hanyar Palestine, Baitul Maqdis. Aka ce to ana so su zo su yi manzon Allah tambayoyi dangane da hanyar da masjid din da menene da menene na hanya, tunda abin da suka sani kenan. Sama ba su sanya take balantana ce za su manzon Allah
Za a yi tambaya akan sama, na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya kawo ma manzon Allah masallacin a gaban shi da hanyar. Duk abin da suka tambaya sai a haska mishi, sai ya kalla, sai ya ce guri kaza ga yanda yake, guri kaza ga yanda yake. Amma tare da haka an samu wanda suka musulunta, an samu waɗanda suka ce wannan sihiri ne.
Ya halaka man halaka.
A nan liya halika man halaka an bayyana, wannan haka yake. To a nan ne sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya samu wannan lakabi na as-Siddiq, a inda ya bayar da mamaki matuƙa, ya gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma sai ya je ya ce annabi ka faɗa, ya yi gaskiya. Haka sai na Abubakar shine as-Siddiq. A nan ne ya samo wannan
lakabi na as-Siddiq, na'am.
Ƙwarai da gaske.
To ana shiga fata za mu so mu ji bayani akan shi kuma lakabi na al-Atiq. Ta yaya ya samu wannan lakabi da ake kiransa da shi?
Na'am. Sai na Abubakar yana da lakabi wanda ake kiran shi al-Atiq. Al-Atiq yani mutum ne wanda yake yanta bayi. Mutum ne wanda Allah ya mishi arziki da wadata. Na daga cikin aikin alkhairin da sai na Abubakar ya shahara da shi shine yan